الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fusakunmu a wannan safiya mai albarka, safiyar 7 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara 1447, wanda ya yi daidai da lissafin kwanan watan Bature ko watan rana 31 a watan August 2025. Mun haɗu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin tunawa da marigayi Safwan bin Musa rahmatullahi alaihi, don gabatarwa da ‘yan uwa iyayenmu mata karatu a cikin babban littafi wanda ke ƙunshe da alkhairai masu yawa, Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunnah. Alhamdulillahi, mun zaɓi wannan littafi mu yi karatun shi a wayannan lokuta masu tsada masu albarka saboda abin da yake cikin littafin na alkhairai masu yawa. ‘Yan uwa ɗalibai da muke karatu da su a makarantar tuna marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, muna karatun wannan littafin da su, amma karatu irin na aji. Akwai bambanci da wannan da kuma wannan. Wancan galibi bambaƙi ne in baka fassara da bayani kaɗan, amma wannan kuma za mu iya abin da Allah ya sauwaƙe mana mu yi. Mun ɗauki karatu ne saboda taɓarɓarewar tarbiyya. Tarbiyya kuwa shine jigon al'umma. Ganin iyaye mata ba sa samun lokuta da irin waɗannan karatuttuka, sai muka yi alƙawarin bari mu yi wannan karatukan da iyaye mata don a samu fita. Mun tsara gabatar da wannan karatu da kuke gani yanzu muke yi da shi ku a gaban ku kuke gani, za mu gabatar da karatun nan a masallatayya guda 42 da ikon Allah. Ko mun fara kenan. Shi yasa ranukan karatun zai ta zanto ranuka ne mabambanta. Hikiman a yi a can, a yi a nan, don dai ya zanto kowanne ya amfana da abu da ke da buƙatar amfanuwa. Abin da ba mu yi a aji ba, shi za mu yi a nan. Littafin har in Allah ya sa muka kai ƙarshe, kowa zai amfana. Wanda bata riga ta yi aure ba, sai ta fi kowa moran karatu. Dan zai nuna ta irin mijin da ma za ta aura. Amma kuma in ta riga ta yi auren kuma, shi yasa malam ya nuna mana a nan akwai hanyoyi guda 16 da ake bi a samu ‘'ya'ya na gari. Kaga ta riga ta yi aure, to in za ta duƙufa kan hanya guda 16, to da ikon Allah za a samu ‘ya'ya na gari. Idan bata riga ma ta yi auren ba, madalla. Domin wanda ke aure da wanda bata riga ta shiga ba, wanda bata shiga ba sai a nuna ta to ga hanya 16. Wanda kuma take ciki, in tana son ta gina gidanta, ita kuma za ta yi abubuwa guda 42. An gane bambancin ko? Wanda bata yi aure ba 16 kacal za ta yi.
Wannan ta riga ta yi, kuma za ta yi 42. Kun san gini ya fi wahala akan rusawa. Za mu yi ƙoƙari wurin mu yi bayanin me malamai ke nufi da tarbiyyan a tsarin da malam ya kawo a littafinsa, da kuma bayanai da insha Allah rabbi zai ceto mu daga ƙangi da muke ciki. Allah ya mana muwafaka na alkhairi. Ko kuma masu sauraro, Allah ya azurta ku da aiki da abin da za ku ji. Haka zalika kuma masu faɗi, Allah ya azurta mu da aiki da abin da za mu faɗi. Wannan littafi, wanda ya rubuta littafin sunansa Abdussalam bin Abdullahi As-Sulaimani, shine sunan mawallafin littafin. Ya fara littafin da Bismillahir Rahmanir Rahim. Nakan ce wa mutane ba ɓangaren tarihin malamin muke nima ba yanzu, mu je kai tsaye littafi. Ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ya yi koyi da dukkan surori na Alkur'ani ana fara su da Bismillahir Rahmanir Rahim, banda wace sura? Banda suratul Tauba ko? To kuma gaba ɗaya bismillah a Qur'ani guda nawa ne? 114 daidai. Ok, akwai suratul Namli. Me ya wannan na suratul Namli? Innahu min Sulaiman. Shikenan, kuma zan buɗe muku masallaci, za ku fara wa'azi. Na'am. Malam ya ce an fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ayyuka da ake neman nasara, albarka, ana farawa da sunan Allah, akan samu albarka a ciki. Yadda malamai sun yi maganar ingancin hadisin ba shi ke gaban mu ba a yanzu. Ala ayi halin, sai ya ce alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ka ta samu ala rasulillahi a wurin. Alhamdulillahi wahdahu, godiya, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wahdahu, shi shi kadai. Godiya ta gabbai na Allah ne, godiya na zuci na Allah ne, godiya ta magana duka na Allah ne. Wahdahu, shi shi kadai ne, wanda a lissafinsa babu wani kafin shi, bayan shi kuma babu wani. Ɗaya ɗayan ɗaya ne wanda ba shi da na biyu. Allah ya dada tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wa bad, bayan haka kuma bayan wannan alhamdulillah da tsira da aminci tabbata ga manzo Allah, sai ya ce laqad an'ama Allahu ala ibadihi ni'man azima. Laqad haqiqa an'ama Allahu ala ibadihi, Allah yayi ni'ima ga bayinsa. Allah yayi wa bayinsa ni'ima, ni'ima kuma azima, mai girman gaske, ni'ima mai girman gaske. Wa min a'zam hadhihi ni'am, wato Allah yayi wa bayinsa ni'imomi masu yawa masu girma, amma a azamu, mafi girman wannan ni'ima da Allah yayi ga bayi, sai ce ni'imatu waladus salih, ni'iman waladus salih, ɗa na gari. Allah ya yi ni'ima, mafi girman ni'iman da Allah ya yi wa mutane shine Allah ya miki ni'ima da samun ɗa na gari. Yanzu uwa, aiki ya fara. Kina son ‘ya'ya na gari? To ga matakin samun ‘ya'ya na gari da ikon Allah. Ki yi wa Allah godiya in Allah ya miki ni'ima kika samu ‘ya'ya na gari, maza ko mata. Waladu salih fa huwa amalun salihun liwalidayhi. ‘Ya'ya na gari su a karan kansu ‘ya'yan suna cikin amalu salih, aiki na gari ga iyaye. Ma'ana idan kina da ɗa na gari, in ana lissafa ayyukanki na gari, To ƴaƴanki nan nagari suna daga cikin ayyukanki nagari. Ai wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne. An ce illal ladina amanu wa amilus salihati ko? To in kina da ƴaƴa nagari, to suna cikin amalus salihi ɗinki. Yaya yasa suka zanto haka? Yace wa'annan ƴaƴan za su zanto amalu salih ne liwalidayhi fi hayatihima wa ba'di mamatihima. A halin rayuwa na iyayen biyu, ƴaƴa nagari sukan zanto aiki nagari ga iyayen tun iyayen na da rai. Haka zalika bayan mutuwan iyayen, ƴaƴa nagari sukan kasance musu ayyuka nagari. Idan kina da ƴaƴa nagari, dan shine babban abu na farko, shine babban abu na farko cikin hikimomi. Duk wanda ta yi aure da manufa, burinta ta samu ƴaƴa nagari, shine babban burinta. Ba wanda ke da buƙatar ta samu ɗa wanda ba nagari ba. Amma wani lokaci sai kalli asas, tushen daga ina ya faru, tushen daga ina ya faru. Namiji wanda ya zama mutumin banza, mai kwashe-kwashe, idan lokacin da ya nutsu yanzu yana son ya yi aure, to yana son mata ta gari ƙwarai da gaske. Waye ta san Fir'auna a nan? Na waye ta san anguwansu? Annabi ku gaya mishi. Nura da wannan Fir'auna, ki kalli lalacewan Fir'auna ƙololuwa, amma da zai yi aure, waye aura? Asiya. Mata ta gari ko ta tsiya? To me yasa ne mata ta gari? Yana son ƴaƴa na gari. Hikima kenan babba. To haka ke ma, ai kina son ƴaƴa na gari, to sai ki fara, ke kuma ya kike? Za mu ci gaba, muna tafiya muna gyara. Shine malam yake gwada mana cewa to ƴaƴa na gari alkhairi ne ga iyayensu a halin rayuwa da kuma halin mutuwa. Idan Allah ya baki ƴaƴa na gari, tun daga duniya zaki fara ganin wani abin ban mamaki da al'ajabi tare da su wurin ayyuka na nagarta. Irin wannan taro mai albarka ya taru, sai a ce ga wanda za ta yi mana karatun Alkur'ani, sai ya tabbata yarinyan ki ce. Ya za ki ji a ranki? Sai ki ji daɗi. Mun yi sallan tahajjud a wannan masallaci namu mai albarka. Da idan Ramadan ya zo, Ramadan in ya zo, to muna cikin tashin hankali. Musamman ba da misali da ni karan kaina. Idan Ramadana ya zo a da, kusan wuri uku zuwa huɗu nake yin tahajjud. Tun lokacin ma ba fara ba, zan je gidan Ciroma in je in yi, in dawo unguwar Ƙaura in yi, in je Yalwan Tofa in yi, sannan in dawo Safwan. A cikin dare kullum. Haka muka yi ta yi shekaru da yawa baya. A yanzu fa da Allah ya kawo mana sauƙi, ba zan iya gaya miki ran da na ba da sallar jagoran sallar tahajjud a Safwan ba. In na ƙure a Safwan, in na yi sallar ta, sai dai in shafa'i da wuturi. Dalili, Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan Ramadan ɗin, ai ƴaƴan da yawa a masallacin su suka ba da sallar. Haka muka tsara ƙarƙashin jagorancin Man Sagir, ya tsara, wani kai za ka karanta wuri kaza, wani za ka yi kaza, wani za ka aka tsatsara musu. Yara ƙanana suka yi sallar tahajjud na wannan shekarar. Masu zuwa ƴan anguwan nan sun gansu. Ba maki shekara mai zuwa maka wanda suka fi su ne kankanta. Na gaya musu, mahaifi ba mahaifin da hankalinsa bai kwanta ba da ɗan shi ke jagorantar al'umma. Yanzu muna da wasu yara ga su nan, Wannan masallaci namu wurin baccin su kenan. Ƙananan yara ne. Dare na yi sun ce ma iyayensu salamun qawlan min rabbir rahim. Suna zuwa nan. Wata rana ma in ni ma na bushe suka sai in dawo tare da su. In san mata na waliyai ne. Sai in sallame su, sai in dawo masallaci mu zauna da yaran mu ta karatu. Wani lokaci sai mu yi wata ɗaya muna karatu da su a sama. Shi yasa ɗaliban iyayen yaranmu na Islamiyya za su yi haƙuri, wannan karan mun fara ne mun ɗan ba su hutu. Idan aka je hutun boko za mu sallami yaran nan, musamman maza, duk za mu dawo da su masallaci. Karatu kawai za su ta yi, dama da kin ba mu yaro kin sallame shi, kin ba mu. Yasa ake ga zai zo ya baki wasu dokoki ma da wasu ƙa'idodi na abubuwan da ba za a yi a gida ba. Saboda muna son mu haifar da al'umma masu manufa. Domin yanzu mun gano, maimakon mu tsaya muna zargin mutane, wani bai iya ba, wani ya yi kuskure, wani ya yi kuskure, tunda mun gano inda aka faɗi, to mu fara gyaran daga ƙasa. Shi yasa muka ce bari mu yi wa iyaye wannan karatu. Mu muna yi wa maza, mun yi muku, mun yi ma yara, sai a bai tafiya iri ɗaya. Gyaran sai mu fara daga ƙasa. Mu daina kallon sama kullum zaki yi gyara, ke ai abin ya riga ya lalace ko ba zai gyaru ba. A'a, a can ba zai gyaru ba, ke fara gyaran. Idan kika fara, na fara, wance ta fara, wance ta fara, da ikon Allah wata zai zama tarihi. Amma kuskure ne mu tafiya ce ba zai gyaru ba, ba mu muka lalata shi ba, to zai gyaru. To muna neman ƴaƴa masu nagarta. To shine malai yake gwada mana cewa kama ma akhbara annabi bidhalika nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan haka din, min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin babban sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, annabi ya ce idza mata ibn adam, idan dan adam ya mutu, in qata'a amalu, ayyukansa gaba ɗaya ya yanke, illa min thalathin, sai ɗayan abu uku. Wa zakara fi minha aw waladu salih yad'ula. Wannan shine muhalli shahid. Abun guda uku ne, nan gabacin gatun mallam zai kawo shi tukon uku. Abin da yake nema yanzu ce dan ki gane ƴaƴa na gari alkhairi ne ga rayuwa da mutuwa. Ya ce ai annabi ya ce idan mutum ya mutu, yanzu ki ji saƙon da za ki faɗi ki mutu yanzu, annabi ya ce a gaya miki ayyukan ki gaba ɗaya ya yanke, sai ɗayan abu guda uku. La'alla kin yi sadaka mai gudana ɗaya, kin ba da ilimi da ake amfani da shi biyu, to na ukun awwaladu salih ya da ula, ko Allah ya baki ɗa na gari wanda ke miki addu'a. Za ki gane in kin mutu yaran ki za su miki addu'a. Yanzu yanzu na faɗi maganar za ki gane. Ya za ki gane yaran ki za su miki addu'a? Mamanki ba ta rasu ba, babanki ba ya rasu ba, yaya addu'an ki yake da su? Iya addu'an ki da su, iya addu'an ƴaƴanki da ke in kin mutu. Wannan shine saƙon. Dan mun ce karatun yau zaki ji yana fitowa ne sai kin ji haƙoƙon zuciyanki. Idan so ɗaya kike wa mamanki addu'a bayan mutuwa, insha Allah ƴaƴanki so ɗaya za su miki addu'a. Idan ba ki wa mamanki addu'a sai in an yi magana irin ke ma kike tunawa, to ƴaƴanki za su tunawa da ke. Nakan gaya wa iyaye mata, idan kina so ki san kanki sosai, ki san ko ke wace ce, to ki kalli ƴaƴanki mata. Suna fassara miki ke. In kina ƙarya, kar ki raba ɗaya biyu, ƴaƴanki za su yi ƙarya, za su ma fi ki iya ƙarya. Dan la'alla ke da girman ki ka fara ƙaryan, su tun suna cikin ciki suka koyi ƙaryan a wuri, kuma suka tsotsi ƙaryan. To me zai biyo baya? Ƙaryan kenan. In zagi kike yi, fa madalla, zaki ga zagi na yarinyan ko yaron sai ya ƙera naki. Dan ke zagin ki na shekaru kika yi, shi zai yi zagi ne na yaranta. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani. To waladu salih ya da'ula, ɗa na gari da ke ma iyayensa addu'a. Baiwar Allah, so nawa kike wa babanki addu'a da ya rasu? Mahaifiyarki ta rasu, so nawa kike mata addu'a a rana? Malaman mu suka ce da zaki ma iyayenki addu'a so biyar a rana ɗaya, kina daga cikin wanda ba sa addu'a. Ba sallah biyar muke da shi ba? To a ce duk bayan sallah kina babanki addu'a da mamanki, kina cikin wanda ba sa addu'a. Saboda girman iyayen nan, Allah ne ɗauki ragaman addu'an da za musu, shi ya ɗauki ragaman koyarwa. Ban sani ba kun gane magana na da girma.
Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce annabi ka gaya, ka ce musu qul rabbi irhamhuma. Addu'an Allah ya ce ga yanda za ku ta yi: ya Allah, ka yi musu rahama su su biyu, ka tausaya musu, ka jin kansu kamar suka tausaya mini ina ɗan ƙarami. Kin san Allah ɗaya ne ko? Babu abokin, bai da abokin tarayya. Wallahi azim, a shekarunki yanzu da mahaifiyarki, da za a tambayi mahaifiyarki zaɓi, Allah ya turo mala'ika ya ce da na so da ke da ɗiyarki ku mutu yau gaba ɗaya a rana ɗaya, amma na zo neman zaɓi, wa zai tsaya a cinku a duniya, ɗaya ya mutu ɗaya ya zo? Mamanki za ta zaɓi ke ki tsaya a duniya, ita ta mutu, ko ba haka ba? To me yasa ba ki mata addu'a kuma ta rasu? Babanki ya rasu, me yasa ba ki mishi addu'a? Saboda haka ki fara yi musu addu'a, addu'an kuma sosai, ba dare ba rana. Idan kina ma iyayenki addu'a sosai, zaki gane, zaki gane so tarin yawa Allah kan haɗa ruhi. Shin bayan sun mutu sai an haɗa wani alaƙa tsakaninka da su. Wannan ba abin da ke jawo shi sosai kamar addu'a. Akwai kakannin da ma baki san su ba, kika fara musu addu'a sai Allah ya haɗa ku da su ta hanyar ki iya maganin koda kamannin su wani lokaci a cikin bacci. Dan kina addu'a sosai, in kika kai lokacin da baki yi ba fa, ko kika dan samu, sai a tuna miki. Da safe kin saba yin addu'a kullum kina yi, ranar nan baki ba sai ki ce kawai kamar tashi ki ce yau fa baki ma baba addu'a ko baki ma mama addu'a ba, dan kin saba. Amma ba kiya yi, kuma kina buƙatan cewa in ke ma kin mutu yaran ki su miki addu'a, akwai damuwa gaskiya. Malam ya ci gaba da cewa ولذلك كان اهتمام الأنبياء والصالحين بالذرية كثيرا. Da haka da suka gane cewa idan mutum ya mutu, in ya bar ‘ya'ya na gari suna masa addu'a, akwai alkhairi. A to da haka ne annabawa da mutanen kirki suka himmantu wurin neman zuriya. Kowanne sai fara neman zuriya. Annabi Zakariya, kun ga addu'a da ke ta yi, ina rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina. Ya Allah, karka bani ne ni kadai, Allah kai ne mafi alkhairin masu gadarwa, Allah ka bani 'ya'ya. Annabi Zakariya na neman 'ya'ya saboda ya ga irin alkhairi da amfanin da 'ya'ya ke da shi a duniya. Kin mutu, ga 'ya'ya na gari kin bari suna ta zabga miki addu'o'i ba dare ba rana, ba dare ba rana. Malam ya ce haka suka himmantu da wannan yin addu'a, lama ya tarattabu alaihi min alkhairi al'azim, saboda abubuwan da suka gani na alkhairai da ke hawa hawa da ke rataye da barin ɗa na gari a duniya. Ɗa na gari, ko ki mutu ki bar shi a duniya alkhairi ne, ko ya mutu ya bar ki alheri ne. Dukka biyu alkhairi ne ga 'ya'ya na gari. Shi yasa dole uwa ta gari ta yi himma, ta himmantu wurin samun irin wannan zuriya. Idan karatun nan ya shiga kunnuwan iyayenmu mata, Allah ya azurta su da samar mana da 'ya'ya irin wannan masu nagarta, me zai biyo baya? Al'ummar nan za ta gyaru da ikon Allah. Ƙalubale da muke ihu za mu samu sauƙin shi. Allah ya dada kawo mana sauƙin shi. Malam sai ya ci gaba da cewa وقد أهمل هذا الأمر كثيرا من الناس، وخاصة في هذا الزمن مع كثرة الملهيات والشواغل والفتن. Yace la وقد haƙiƙa in ji malam, أهمل هذا الأمر. Kun ga al'amarin tarbiyya da muka zo da shi muke so mu yi bayani, yace da yawa wannan al'amari أهمل, an masa riƙon sakai kashi, an masa riƙon ko oho, ba ruwan kowa da tarbiyya. كثيرا من الناس, da yawa daga cikin mutane sun ma tarbiyya riƙon ko oho, sun masa riƙon soko-soko. Malam ya ce وخاصة, musamman ma, في هذا الزمن, a wannan zamani da muke ciki. Wannan zamanin fa da yafi kowane zamani hatsari, مع كثرة الملهيات, zamani ke cike da yawa yawan wargi da wasanni, yawa yawan sakaci, والشواغل, yawa yawan shagaltuwa, والفتن, da fitintinu. Shine zamanin da muke ciki. Wai uwa ce take son ‘ya'yanta, ɗiyarta za ta yi aure, tana son a samu ‘ya'ya na gari.
A matsayin ita ta samu jikoki na gari. Amma ita uwar ta riga ta gama tsine ma ɗiyarta za ta yi auren. Wasu jikoki za ta haifo mata kenan? Jikoki tsinannu. Kaga irin wannan zamani, to ya za a yi wasa da tarbiyya? Nakan yawaita faɗi magana wanda iyayenmu a nan da suke nan su sun san haka, masu shekaru da yawa. Idan fa za a yi aure a wancan lokutan, an haɗa ni sulhu da wani dattijo, yayanmu ne, akan aure. Sai ce mun, "Malam." Na ce, "Na yaya?" Sai ce, "Sulhu na ba zan iya yi ba, kai ka yi." Na ce, "Yaya, me yasa ba za ka iya yi ba?" Sai ce, "Wallahi ka ga matana da na ɗaya da na biyu duka a gida," ya ce, "wallahi na aure su ban san ya ake hira da mace ba. Ƙawayenta ne kawai zai zo same su, sai yau kasuwa, ran kasuwa sai ba da kuɗin kasuwa, shi kenan. Bai taɓa magana da ita ba har suka yi aure." Irin wancan lokacin tarbiyyar kenan ai. Ina ka ce mata wani zai auri wance, anguwan yarinyar ta daina zuwa anguwan da rana. A wancan lokutan fa ana fito da abinci, ki ga mutum biyar shida sun haɗu a ƙofar gidan mutum ɗaya, ana fito da abincin dare za su ci. A inda aka zuba abincin nan za a ɗaura aure. Wani zai ce yarinya kaza tana da hankali, yarinyan wani, baban na zaune da ɗan wani, a haɗa su aure. Haka za a yi magana, babannin suna zaune, ba wanda zai ce komi. Haka za a ɗaura auren nan. Su fa suka yi ta haifar da al'umman nan. Yanzu ku kalla, duk wani babba yanzu da ya ƙware a harkan ilimi, in ce muku fa har da ilimin Muhammadiyya, ki je ki kalli maman shi, ki kalli baban shi, za ki ga da yawansu ba malamai ba ne. Amma kin ga uwar saboda nagartanta, uban saboda nagartan shi, ya haifar da ɗa ko an samar da ‘'ya'ya masu nagarta. Iyayenmu guda nawa suka yi digiri? Na'am, ba su ma haɗa hanya da shi ba, ko firamare ba su yi ba, amma graduate nawa suka haifar yau? ‘Ya'yan da suka yi digiri da iyayen da ba su taɓa yin digiri ba suka haifar guda nawa ne? Kun ga nagarta ne. Maman ba ta taɓa zuwa ya dawo makaranta ta mishi karatu ba, ta ce, "Kawo homework ɗinka mu gani," me ya haɗa ta da shi? Amma ki kalli yau, ke graduate, mijinki graduate, amma ƴaƴan ku ba su iya karatu ba. Ko ba haka yake faruwa ba? Saboda babu nagartan ne yanzu ai. Ke graduate, mijinki graduate, amma ba ku daina kashe kuɗi ba, saboda babu nagartan. Mun gaya wa mutane, mazaje, mun gaya musu, da za mu samu kyakkyawan haɗin kai saboda nagarta, da za mu ƙirƙiro tsarin ilimi mai nagarta. Ba fa sai mun je wani makaranta ba. Kin ga masallacin nan, Allah ya wadata mu. Class nawa zaki samu a masallacin nan yanzu? A sama dai akwai class shida, ajuwa shida a sama. To a nan fa primary 1 to 6, kin ga mun haɗa kenan. Sai mu zauna mu kalle ki, ke mai nagarta, kin yi karatun boko, kin iya. Malaman nan ta iya English, malaman nan ta iya maths. Sai kowane namiji ya zo ya zauna a masallaci, sai mu yi shawara, to ƴaƴanmu duk mu cire su a duk makarantar da suke zuwa, mu da su masallaci su yi karatu. Maganan biyan kuɗin makaranta yanzu mun magance mu kawunan mu. Irin al'umman da muke so mu haifar kenan yanzu, al'umma masu ƙwaƙwalwa da tunani. Ke teacher ce, kin karɓo albashi, kin je kuma kin biya kuɗin makarantar yarinyanki ko yaronki a wani makaranta kuma ma wata tican. Wani irin tunani yake tafiya a nan gurin? To me kika yi? Ki ɗauki karatun da yaron ki ke a wani makaranta yanzu, 80% ko 85% na karatun yaron ki ke kike yi, ke mama ke kike yi, don ku za ku biya kuɗin makarantar da yawa. Suna na Aisha sai dai su tula muku assignment mai yawa a kawo muku gida, verbal reasoning da quantitative. A daidai wani lokaci, lokacin shagala, lokacin fitintinu shine muke ciki.
Fitina ne babba a ce kina da yaro a primary 1, ya tafi primary 2, kanin shi na primary 1 ba zai yi amfani da takardan shi ba. Shekarun fitina ne wannan. Ba shi muke ci ba yanzu? Duk shekara sai kun canja takarda, ko kun ce kuna shan wahala, amma ƙwaƙwalwa bai iya dawo a fai tunanin meye mafita ba. Muna ta kyale-kyalen banza da wofi. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya kawai. Ki kalla abin da muke yi ma kanmu. In mun gama sai a ce to ana yaya yara, ana yaya yara. Me ake yayewa? Ana yaye ilimi ko ana yaye jahilci? Ba mu gama da kuɗin makaranta ba, ba mu gama wannan ba, abincin safe kawai na yara na shegantakan nan ya ishe ka, lunch box ɗin nan. Ta gashi can kuma sai ku taru, yau kuma na graduation ne ko? To me graduation nan? In an tafi kyau kice fitina. Shekaru na fitintinu, fitina ne babba. Yara sun taru sai ta surutu. A lokacin da ake graduation a China, dai yaron da zai graduating, abin da zai kawo, abin da ya yi ne na ci gaba, zai sana'anta ya kera wani na'ura wanda ƙasan China za ta amfana. A daidai lokacin yaran mu ke graduation suna rawa, namu rawa suke yi, namu rawa suke yi. Kun ga rigima kenan. Sai a zo a yi a ce kai, yaran makaranta suna da ilimi. Wani ilimi bayan abin da duk suka yi an koya musu suka haddace suka zo suka yi? Shi yasa na gaya wa mutane, ɗalibai, maluman islamiyyan nan namu a sama, nake magana da su da suka yi shirya program za a yi na yara, sai na ce musu to tsarin program ɗin shine duk yaron da ke makarantar nan ya iya duka program ɗin. Ba sani ko kun fahimce ni ba. Mu gamsu da a zaɓi. To me hikiman an turo yaran duka makaranta ne ba su yi karatu? Me yasa kuka ware wasu kuka bar wasu? Ce ai wayannan masu ƙoƙari ne. Malama, baki da hankali. Daga ran da kike aji kika fara ware wasu yara kace wayannan masu ƙoƙari, wayannan masu ƙoƙari, to ya nuna ke malam baki kware ba. Dan ai dama an ɗauko sai dan ki karantar da su ai. To sai muka ce duk abin da za a yi kowa a koya mishi. Ya zama na hadda ƴan kuca-kuce, ƴan firi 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 ɗin nan dai kina da su a gidan, zaka suna yi. Duk abin da aka yi a program nan ba wa yaran da bai iya ba. Dan ki gane manufan, a cikin program da suka yi, drama da suka yi na wani boka ne ko wane ne wanda aka sa zai yi acting, ranan bai da lafiya. Sai kawai aka ɗauko ɗaya daga cikin, sai kai zo ka yi. Me kin gani? Saboda kowa ya iya. Abin da muke buƙata kenan. Yasa muka ce yaran nan, nan da shekara 3 zaki gani kowa sai ya zama ƙwararren mai haɗa maganin musulunci. Yasa muka dawo to mun riga mai tsari, ba za mu wuce wani adadi ba, don muna da manufa da yaran nan fiye da zato. Manufan da muke da shi da yaran ya mafi manufan ku da kuka haife su, wallahi al'azim. Dan muna so mu yi canji na ƙarshen ƙarshe da tsarkin mulkin Allah. Komai muna so mu canja shi. Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Lura da wannan manufa da muke nema kenan, iyaye sun fara tunani, me ke ƙara mana da kuɗi ne? To me maganin shi? Da safe kin zo kin yi signing a makarantar gwamnati, kin ɗauki yaron ki a mashin ko a mota kin kai ma private. A private da kika kai kuma, ke a nan secondary fa la'alla kina da NCE ko degree, amma can private da kika kai ma kuma shi kuma ko ita secondarian ce, ta gama WAEC kenan, result bai fito ba, tana aka ɗauke ta a makarantar. Ko dama ɗaliba ce a makaranta tana ƙoƙari, da ta ƙare ma mai makaranta ce to ɗan zauna ki fara yi mana kafin ki je makarantar ki ke ma. Ba abin da ke faruwa ba kenan. Amma yanzu a makarantunmu na gwamnati qualification mafi karanci shine NCE. Kinga ko ba komai sun bi hanyar karantarwa. To in ba kin dawo da tunaninki na da tunanina ba, kuɗin da za mu ci abinci ne shi zai ta karewa a can wurin. Kuma karatun boko ba turanci ne kawai ba a iya ba. Da mace ma za ta ba da haɗin kai ne. Na yi maganan da wani ɗan uwa wani lokaci, Da daɗewa na faɗi wannan maganar, sai aka samu wani bawan Allah, yanzu haka shi bai ma kai yaran shi makarantar boko ba, kawai zama da shi da matan shi suka tsara, ya karɓo syllabus ɗin kawai, curriculum waye, sai ya breaking, suka ci gaba da yi. Wallahi tallahi yaron na biyu zai gama university kenan shekarar nan, bai taɓa zuwa wani makaranta ba da suna makarantar boko. Baban shi da maman shi koya mishi karatu. To irin mamannin da muke buƙata yanzu kenan mu canja. Iyayen mu tunda wanda ba su yi karatu ba masu shekaru, masha Allahu, amma ko da kuke taso wannan, kowa ta ji za ta iya. Sai mu yi tsari, sai mu yi. In ba za ki iya ke da ke ba, sai mu yi tsari duk mu tattaro ƴaƴan mu dawo masallaci. Hatta makarantar private din yanzu za su wuce common entrance, suna zuwa su haɗu da na gwamnati ne ko wanda ba tare da na gwamnati ba ta yi da kanta a makarantanta, amma dai wa zai certifying ɗinta? Gwamnati ne. Sai ta siya testimonial ko waye daga gwamnati ko daga education an kawo, sai ya nuna cewa kaga har yanzu ashe da za mu iya, za a samu gyara. Mu daina tsayawa cewa gwamnati ilimi ya lalace, ilimi ya lalace a can. To mu mu dawo mu yi gyara, zai gyaru ai, zai gyaru. Ki kalle ni ke fama da yaran yanzu karatu a gida, ke za ki ta fama, ki ta fama, ki ta fama. Yanzu yaran mun sun tashi a makarantu, sai a ce to akwai lesson kuma ana yi. To asali ki tambayi malaman makarantar boko, me yasa ke ma yaro extra lesson? Asali me yasa ake yi? Yara ne yanzu a tsarinmu na karatun Najeriya, tsarin rashin hankali ne, dan baka ije mutum 10 kamar su tunani iri ɗaya, amma curriculum namu an haɗa ne duka iri ɗaya, da na wanda ke da bala'in kaifin basira, da na wanda in an koya mishi zai iya, da na wanda ba zai iya komai ba, duka curriculum ɗin duka iri ɗaya ne. Ya kamata ya kai guda uku. Wannan na 'yan baiwa ne, su an san ajinsu. Wannan na wanda in mun koya za su iya ne. Wa'annan kuma irinmu ne, ba sa ɗauka da wuri, a tsara musu nasu, sai ga an samu sauƙi. Akwai damuwa fa jama'a. To wannan fa karatun namu na tarbiyya, abin da muke so mu gyara kenan. Ba za mu ta maganar tarbiyya shine i mu faɗa ki ji ki gane, eh lallai fa akwai matsala, to a gyara, a gyara. Yanzu kina kan tafiya, ustaz ka zauna gefe mana. Idan kina kan tafiya yanzu, wani lokaci kina karantarwa, in masu makarantar masu gaba ki sai ce ni ya bari buɗe nawa. Shikenan, haka ni man buɗe nawa, ni an buɗe nawa. To kaga ga makarantun nan biriji ga su nan, ko ina makarantu ne. Allah ya sa mu ci jarrabawa. Amma dai muna faɗi ku ta tunani, dan lokacin da kiran ya zo sai ku ɗauki mataki gaba ɗaya. Malam ya ce a zamani na fitina, ga wani fitina a hannunmu, shine waya. Babban fitina kenan. Akwai wani karatu da na gabatar akan waya, sunan karatun Silahun Zu Haddain, takobi mai kaifi biyu. Kowane ɓangare nasa yana ci, kowane ɓangare na waya takobi yana ci. In alheri ne zai ci, in sharri ne zai ci. Shine waya. Wannan shine babban fitina da al'umman Annabi ke ciki a yanzu, da wanda suka ɗauke shi koma ɓangaren fitina. Kin ga wayan nan, da muna da manufa da zai amfane mu. Na faɗa kuma na yawaita faɗi. Kin ga kina da waya irin wannan, duk wayan da ana sa mishi data, in bai kawo miki kuɗi, to canja shi, bai da amfani a wurinki. Ki koma irin na mamanmu nan. In dai wayanki ana sa data a wayanki kuma ba kya samun kuɗi da shi, dan Allah canja shi, ba naki ba ne, bai da amfani a wurinki. Domin kin ƙaryata halittar da Allah ya miki. Dan Allah ya ce ke na halicce ke da manufa, ke ce ma Allah ni ko ban da manufan. Ya za ki zauna a gari a duniya kullum ke ba kya amfanuwa sai dai ki amfanar? Data da kika siya na kamfani ne ai ko? Kin amfanar da wa? Ke me amfanin ki a ciki? Kina uwa?
Ba za ki zauna ki zanto mu'alija ba? Ana son kowace uwa ta zama mu'alija, mai warkarwa. Kowace uwa ta zanto mai warkarwa. Sayyidina Usman bin Affan an tambaye sa, me sirrin kasuwancinka da nasaranka a rayuwa? Sai ya ce kuntu u'alij, ina warkarwa. Me nake nufi da warkarwa a nan shine duk uwa ana so ki zauna ki yi tunani, me matsalan al'umman da nake rayuwa da su, ko me mafita? Akwai entrepreneur ko ba ana yi ba? Za ki kalle mu yanzu da ya samu yarinya ɗiyarki, ki ce ina son kin gama karatu ki karanta entrepreneur a jami'a. Ta ce, mama, me zan yi da shi? Allah kiyaye. Ku batta ta yi ta gama sociology ko me ake yi a university nan. Ta je ta gama ta dawo. Da ta gama ta je ta yi service ta dawo, tana zaune sai ta ce, mama, ina son je wurin koyan cincin da cake da ake yin nan. Mama ta ce to yayi kyau, sai a enrolling ta sai ta koya. Kin ga entrepreneur ta take koya a matsayin kafin ta tana koyan shi. Tun yanzu ki fara tunanin ƴaƴanki wani irin ilimi ya kamata su yi. Kowane yaro a bashi daman yayi ilimin da zai amfani al'umma, ba ilimin da zai zama al'umma kuma damuwa ba. Ya fara tunani, kin ga abin da ta ƙi yanzu ana tana koyan shi. Wanda ashe ma da tun farko a digiri ɗin ma da shi ta je ta yi. Irin karatu nake da buƙata kenan. Karatun da zai amfane ki ya amfanar. Ilimi mai nagarta kenan. Amma kin ce a ke gaba ɗaya ba abin da ya miki wani sai sociology zaki yi karanta. To kin je kin karanta kin dawo. Sai ki sai da mu ta rigima da ke. In ya gana sociology, mijinki ba dan sociology ba, ba abin da za ku yi sai faɗa. Yayi zaki ra'ayin wasu zaki ta ɗaukowa ai. Kin ce wai ai mai sociology ra'ayin kansa yake, ƙarya ne, ra'ayin wasu yake ɗauka shi ma. Misali dai kenan, da dai sauran wasu ilimomin. Ka je ka gama ilimi sai ka ji bai da amfani. Kenan nagarta dan kauce ma fitina, kowace uwa wajibi ta samu alaƙa da wayan ƴaƴanta. Wannan wajibi, farilla ne. In baki samu wannan alaƙa ba to zaki shiga wuta. Wannan shine ƙa'ida, duk uwar da ba ta da alaƙa da wayan ƴaƴanta to za ta kai kanta wuta. Kina zaune ce, zo wance ba ni wayanki. Mama, akwai ko cire shi ki bani. A baki ki bincika ke mai mamanta. Duk wani gani bai yake sai ce da ke an na laki haza, wannan kuma daga ina ne? To zaki gyara. Insha Allah za a samu sauƙi. Babanmu mun sani cewa duk ranar Asabar na duniya in ka je gaishe shi da safe, karatun sati ɗaya da aka koya maka sai ka yi. To wannan ya zama doka. To duk ranar Litinin, Talata, duk abin da aka koya maka da Islamiyya da boko sai ka iya. Dan kai gaisuwan Asabar, tunda ranar weekend kino zai zauna sai to bismillah mu je karatu. Mu je karatu. Ya fara jin karatunka. Wata rana ina zaune ina firamare 4 ban mantawa, sai ya kira ni sai ya ce in karanta mishi wani takarda. Spelling ɗin wuƙa a bature da bai da kwakwale da hankali, da me yake farawa? Da ke. To in yaro mai karatu zai kira zai karanta shi knife ko knife? Sai na karanta knife. Yayi faɗa, faɗan ƙarshe a ranar nan ya ce ilimi ya lalace. Na ce ashe baba baka komi ko ba. Kuma a ranar sai na ce mishi, baba ai malaman ma ba su iya ba. Ashe ban ga rashin iyawa ba. Da na faɗa ya nace ya ce min knife ne, na ce a'a baba, knife ne, karatunku ne na da ya zama knife. Sai kira wani yayana ya ce zuwa ni zo karanta shi, sai karanta knife. Sai ya ce aka ce K ɗin nan ai silent ne ba. Na ce me yasa aka rubuta shi? Da babanmu ya fahimci ba zan gane ba ko, sai ce ku bar shi. Bai ƙara min maganan ba sai bayan na tafi JS2, sai ya ɗauko wani takarda mai ɗauke da haka, Sai ce, "Baba na, zo mana, karanta min nan." Sai na ce mishi knife. Sai ya ce, "A'a, ba daidai ba ne, knife." Na ce, "A baba, ina wai yanzu kan ga na yi ilimi yanzu ko abin da na kuce a can, yanzu gashi na zuwa ina mene tabbatar da shi." Ina kawo wannan misali ne don ki gane yanda iyayen da suke da alaka da 'yansu harkan karatu. Ina muku rantsuwa da Allah, akwai maman da yanzu haka bata san yaron ta firamare nawa yake ba, ko yana zuwa makaranta firamare nawa, wallahi tallahi bata sani ba. Balanta a ce ta zo makarantan a ce, "To yarinyanki ko yaranki a cikin classes nan, wanne ne ajin yaranki?" Ce, "Oh, dai yana dai zuwa nan." Ba samu damuwa ba. Ina za a samu nagarta a nan? Muna islamiyya, wani baba ya zo ya same ni, ya ce, "Malam, na zo duba yaro na ne." Na ce, "Wallahi ka burge ni." Na ce, "Ka je ka duba, in ka gan shi ka kira shi gan shi." Ya je leƙa shi aji, ya gan sai ya kira shi. Bayan sati ɗaya na biyu ya ƙara ganin baban ya sake zuwa, ya je leƙa ajin, ya ɗaga ma yaron hannu, sai ya koma. Na ce, "Yanzu kaga yaron nan, ko ba komai an taimake shi zo makaranta, dan bai san yaushe baban zai zo bai gan shi ba." Haka ake buƙata. Amma an ji kawai an sallami yaro, shikenan ya tafi. Ya dawo, mu ma ga takardun mana. Date ɗin na fatun shekaran jiya aka wuta karatu na, kuma ban ga karatu ya je ko ina ba. Ba a yi ne? Wallahi mama, malaman mu ne ma ba sa zuwa. Ya ce, "To gobe za mu je tare." Ta ma ba sai kin je ba. An samu damuwa kenan. To yana da kyau duk yaro ya san ana bibiyan abin da yake yi, yana sa shi yi himma. Amma rashin bibiya, yaro ba zai yi himma ba. Allah ya sa mu dace. To malam ya ce wannan zamani na fitina, kun ji kaɗan daga cikin wannan fitinan. Kun ga a waya chat, me kuke kiran shi? GPT. Ai kun san shi ko mamanni? Chat GPT, bawan Allah. Tunda yanzu ilimi na ta taɓarɓarewa, AI ne. Da za ki tambaye shi yanzu, in dai kina yawan bincike a waya, ki tambaye shi waye ke, zai gaya miki ke. Muna hira da dakta shekaran jiya, Dr. Idris namu, muna magana da shi a kofan shago, sai shi chat ya sa yanzu yara ko karatu ba sa yi kuma. Don ko jarabawa ka yi, yanda jarabawan ka ɗauka ka tura mishi, zai fito maka da ansan haka. Har yaranmu na islamiyya, a wata jarabawan arabiya, adab, ana yi da Chat GPT, ana kwashe ansa ce. Sai ce shi, "Dakta, yanda kake na yanzu ka tambaye shi kai ɗin nan, tunda kana yawan bincike a waya, a intanet, ya san ka." Kawai sai ya tambaya, "Waye Dakta wani?" Yana minti ɗaya yawa sai ya turo mishi, "Dakta wani wani malami ne a jami'ar jihar Nasarawa." Shi da kanshi yake kana sai ce, "Kai, a kuma da ɗaɗɗan malamin makarantar boko ne, ya daɗe yana karantarwa, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yanzu haka ma yana bincike akan matsala kaza kaza." Sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ce, to zamanin fitina kenan. Shi yasa yarinya za ta iya fara haila har ta gama baki sani ba. Dan ta je chat ɗin ta tambaye shi, kuma yana jin kowane yare. Ya ce, "Na fara jinin al'ada, me da me zan yi?" Yanzu ya turo miki. Har in kika mishi tambaya da bai gamsu ba, zai sake zo ki tambaya, sai ce, "Ko kina nufin kaza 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 ne?" "Eh, shi nake nufi." Zai baki ansa. In ya gama sai ya tambaye ki, "Kina so in tsara miki abin nan dan ki samu ya koma PDF a sauƙi ki fitar, ko kuma kina so ki dan gabatar da muhadara ne akai in sa miki tsarin tambaya da ansa?" Kika ce mishi eh, zai baki. Ba abin da zaki na da ba zai baki ba. Yanzu kin ga an kai mutane suke kera wannan abun fa. To haka muke buƙatar ƴaƴanmu su zanto masu irin wannan fikira. Ala ayi hali, ana cin wannan fitinan. Idan ɗiyarki tana da waya, in dai akwai data a ci, ba abin da ba za ta kalla ba, sai dai in Allah ya tsare miki ita. Fina-finan batsa ba ga sunan ba. Ɗalibi ne da ɗalibi suna tura ma juna fina-finan batsa a waya. Ba wannan ba a islamiyya fa. Da na karɓi wayan, na ga abin da suke, sai na riƙe wayan, sai na ce kowa ya je gida ya kira baban shi. Sai da wayan yayi sati ɗaya a ba wani ya iya kiran baban shi.
To in kai zaka ce mishi me? Mala kai maka waya. Me kake yi? Na ce tunda ba ku kira ba, ni na zo da kaina. Yan san baban, na ce baba zo, wani ga abin da yake yi a makaranta. Ala ayi halin, masifa ne. Ai akwai wrestling, an san wrestling ko? Da sai 12n dare fa ke sa wrestling a gidan talabijin. Lokacin duk ƙaramin yaro yayi bacci. Ya dawo aka dara shi ƙarfe 10n dare, duk yaro yayi bacci lokacin. Amma yanzu fa a application ma an ce ga wrestling, yanzu ma na wrestling ma free ne. Kawai ka yi downloading free, ka yi ta kallo. To duk ɓanna yana fitina. To ta ya za a ce a irin wannan zamanin fitina kuma za a yi wasa da tarbiyya? Ina fata jama'a na fahimtar saƙon malamin nan. Kenan in dai a da ba a yi warge tarbiyya ba, to ya za a irin wannan zamanin fitintinun za a yi wasa da tarbiyya? A irin zamanin nake cewa ni ban gamsu idan yarinya ta fara girma budurwa, in dai akwai dama, to ta kwana ɗakin mamanta, kar a ware mata ɗakinta ba. Dalili, muna zamanin fitina ne. Akwai yaran nan dare ba sa bacci, chatting kawai za su yi har gari ya waye, har asuba. Da asuba za a tashe su suna bacci. Maman kina can yara suna bacci, ashe chatting take har gari ya waye. Ba zamanin fitina ba ne? Zamanin fitina ne. To shi yasa uwa ki yi ƙoƙari ki tattaro ƴaƴanki, ki dasa musu tsoron Allah. Kar ki zanto uwa mai zafi, ki ta dukan yara, ki ta faɗa zafi. Yaran suka zanto tsoron ki kawai suke ji ko, za a samu matsala a gidanki. Ki jawo yaran da lalama, ki yi faɗan inda ya dace a yi faɗa, amma ki nuna musu tsoron Allah. Idan tsoron Allah ya shiga zukatan ƴaƴanki ko ba kya nan za su kiyaye amanan Allah. Amma tsoron ki suke ji, a gaban ki ba za su yi ba, bayan ki za su yi. Wata hajiya nake ce mata, a hajiya, wance ta yi aure, ba ki gaya min ba. Ta ce, malam, auren ya zo ne ba mu shirya ba. Na ce, kamar yaya? Ta ce, kawai rannan ina zaune, abin da ya faru, mijinta ya rasu, ita ya bar mata yara 'yan mata guda biyu. Sai bata yi aure ba, tana ta ba yaran tarbiyya. Sai wani ya matsa mata shi zai, ta ce, ba za ka iya aure na ba. In ka yadda za ka aure ni, za ka zame ma 'ya'yan nan uba da gaske. Shi ma matarsa ta mutu. Ni ko zan zama ka na 'ya'yan naka na uwa da gaske. Aka yi wani, sai aka yi auren. Kawai rannan ta ce mishi, auren ka shiɗe, ɗauki mota mu je mu duba yaran nan a makaranta. Akwai nata ɗaya, akwai nashi ɗaya. Suna jami'a. Jami'a ma ba nisa nan ba dai, babban makaranta nan Nasarawa. Da za su fita, ta ce mu canja mota, mu ɗauki wannan glass ɗin shi ke da duhu. Sai suka je makarantan, suka tsaya, sai suka aika, shi ya aika a kira yaran, wani na sallama da su. Sai ɗaya ta fara fitowa, wallahi tallahi da gajeren wando ta fito, da ɗan ƙaramin riga, kuma ta dumfari motan. Tana zuwa ta ƙwanƙwasa glass. Baban sai ce, kin ga 'ya'yanki ko? Ta ce, shi yasa na ce mu zo. Shikenan. Sai ya buɗe mata ƙofan baya. Tana sa ƙafa, inna, sai ce ƙaraso ciki. Ai inna lillahi ya ƙare. Shiga, zauna kawai, zauna haka. Sai ta zauna. Sai aka kira ɗayan, aka aika kira ɗayan ita ma. Ita sai ta fito haka. Sai ce, kin ga wancan na zuwa ko? Uwar tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ma tana buɗe sai ta ga ƴar uwanta a ciki. Aka ce shiga. Tana shiga kawai sai aka ja mota. Sai Abuja. Shikenan, tun da suka je gida ba wanda aka ce wa komi, ba faɗa, ba zagi, ba kawai aka musu shiru. Kai, su ne tunda suka koma gida ba wanda ya iya fitowa waje. Sai suka yi kwana 3 ba wanda ya iya zuwa gaida baban ko maman. Kunya ya zo ai dole. Aka bar suka dafa kansu da kansu. Bayan sati ɗaya sai mama ta kira, sai ce to kowa ta fitar da miji. A yanzu ba su da nawa kuma a gidan ai.
Kinda maman tana aiki ne a JAMB, shikenan ta ɗauka, aka je aka admission da suka samu, aka ɗan deferring, aka yi duk abin da za a yi. Ƙarshe dai sai aka musu aure duka. Aka ce to yanzu ku je makaranta, mazajen ku sun yadda ku, in ba su yadda ku yadda. Haka ake buƙatan iyaye suna bincikan al'amuran 'ya'yansu. Ta yara na suna da tarbiyya, mu gidan mu, ya gaya miki? Wani zamanin kuma? Wancan zamanin ko wannan zamanin? Ni na yi case ɗin yarinyar da tana da waya, wayan nan a lokacin ₦170,000 ake sai da wayan. Babanta na neman abin da zai ci da ƙyar. Mamanta da baban ba su taɓa san tana da wayan ba. Kuma tana karatu a jami'a. Da safe za ta fita, waya na gidan ƙawaye. In ta yi sai ta login shi, ta ci gaba da harkokinta na waya. In an gama gaba ɗaya sai ta dawo gida. Yanzu za ki ga wani lokaci yaranmu suna karatu a jami'o'i ko wasu manyan makarantu. Yana da kyau ke uwan, hatta darussa, lokutan darussa na timetable na yara ya ce ki sani. Wani ya ce tana karatu a jami'a, wani lokaci tana da lectures ƙarfe 2 ne fa zuwa ƙarfe 4, amma tun ƙarfe 7 da rabi za ta fita gidansu. Ta ce mana da lectures, ta fita. In ba mai da hankali ma na huɗu, 2 zuwa 4 ma ba za ta je ba. Sai da magariba ta dage ce tana makaranta. Haba mana baba, haba mana mama, amanan Allah da manzon Allah fa kuke wasa da shi. In fa kuka ci amanan nan, Allah zai kama ku. Kada ki dake ci amanan ƴaƴanki. Ki sa tsaro din, sai ki roƙi Allah ya tsare miki. Ki ɗauki matakin, ki roƙi Allah ya ɗauka miki mataki. Amma kar ki bar abin sagaga babu ba. Wata yarinya budurwa ta yi aure, ta aure miji mai wadata. Sai yayan yake gaya mun, ta siyan ma yayan sabon mashin, ta kawo mishi. Ta ce, "Yaya, na kawo maka kyautan mashin ɗin ne saboda amanan da ka tsare mana. Da muna jin haushinka a matsayin ka takura mana, ashe nagarta kake nema mana. To gashi mun yi aure cikin nagartan, sai na ga ba abin da zan sai dai in saka maka da wannan." Yayanta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya ɗauki mataki sosai a kansu. Amma yau in wani wa ya ɗauki mataki, sai ga uwa na faɗa. Ai wa'annan namiji shi ke yawo cikin mazaje, ke jin abin da ke faɗi. To sai da ana ɗaukar mataki, to me yasa zaki faɗa? Sai ki kira shi, wani me ke faruwa? Ya ce kin ji, kin ji, kin ji. Sai ki bashi goyon baya. Kada wuce gona da iri wurin ɗaukar matakin, amma sannu a hankali da ikon Allah za ka yi ganin ake bukatan akai. Zamanin fitina muke ci, ƴan uwa, dole ne a ɗauki mataki wurin kulawa da tarbiyyar ƴaƴa. In ba haka ba za a haifar da damuwa. Allah ya raba mu da damuwa. To shine malam ya ci gaba da cewa wajahalun kathir minhum hudal nubuwa sallallahu alaihi wa sallama almu'inu fi tarbiyati al-aulad. Yace wannan zamanin kuma an samu jahilci da yawa, an jahilci shiryar manzon Allah sallallahu shine an jahilci shiryar manzon Allah, wanda ita shiryar manzon Allah tana taimakawa, almu'inu kenan, mai taimakawa, fi tarbiyatil aulad, wurin tarbiyyantar 'ya'ya. An gane ko? Wa huwa, shi shirya annabi na shine kuma min ahammil umur, mafi girman al'amari, alladhi yajibu, wanda ke wajaba, alal muslimi, ga musulmi, al inayatu, ya bashi kula, inayatu biha, ya ba da kula akan haka, wattiba'iha, da kuma binta, lima fiha, na abin da ke cikin ta, min fi'il asbab, akwai aikata sabubba da yawa, allati arshada ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni da yawa akan ta, fi tarbiyatil aulad. Misali yanzu, jahiltan shiriyar manzon Allah shi yasa tarbiyyar mu ke ta tabarbarewa. Na ɗaya, zaki ga wani yaro yana cin abinci da hannun hagu. Da an san shiriyar manzon Allah, za san ya kantar kara ci abinci da hannun hagu. In an san shiriyar manzon Allah, zai ce, "Ya gulam, sammillah, ka ambaci Allah kafin ka ci abinci." Zai ga ƴaƴanki gaba ɗaya, duk yaron da zai ci abinci a gidanki, ki lura mana, suna yin bismillah kafin su fara? In ba su yi ba, koya musu don shiriyar annabi dawo gidanki. Amma kin ba su saga suna ta ɗurawa, duk abinci na ka ci babu sunan Allah, ana raba loma da shedan. Shi sai ga yanzu ba koshi. In ka san koshi da yawa, kin samu kaɗan, ki bismillah, zaki koshi. Tawa musulmai ne kafi salasin, abin da mutum biyu za su ce su koshi, annabi ce in uku suka ci za su koshi, indai suka ambaci sunan Allah. Wannan ki Nura, kowa kuma ya ci abin da ke gabansa. Na kan ba da wannan ababin tarbiyya, na ce dan ki gane shiriya, in kina da 'ya'ya a gida, ki haɗa su a kwano ɗaya wata rana, 'ya'yanki gaba ɗaya.
Ki ce ku zo ki zuba abinci a kwano, ki ce kowa ya ci, sai ki koma gefe kina kallon su. Ki ta kallon su. Da kin ga wa'anda ba sa, in zaki irin abincin ko, nakan ba da shawara, in akwai kuɗi, ki yi abincin kifi a ki sa a abincin, in nama ne ki yanka shi ƙanana ƙanana ki baza shi a cikin abincin. Hikiman da ke cikin na so ki koya ma 'ya'yanki wani karatu ne. Sai ki ta kallon waye bai cin gaban shi, waye ke sa ya ɗauko naman gaban wani ya jawo shi gaban shi. Duk ki ta kallon dabaran da kowa ke yi. In an gama sai ki musu karatu. Yaron da kika samu cikin ƴaƴanki, kin haɗa musu abinci a kwano ɗaya da ƴan uwan shi, kika ga bai cin gaban shi sai gaban ƴan uwan shi. Idan baki ƙwace wannan halin a hannun yaron ba, in ya girma ba zai taɓa wadatuwa da duk abin da Allah ya bashi ba, sai abin da ke hannun mutane zai ta kallo. Kin ga a shekarun farko ake gyara. An gane wannan? Na biyu, yara uku kike da su ko huɗu, ai dole akwai wanda ya girmi wani kenan. To sai ya kira babban su huɗu, sai ki ɗauki abu guda uku ki bashi, ki ce gashi ku je ku raba da ƴan uwanka, kowa ya samu ɗaya. Mama, guda uku ne fa, mu mu da ki ni dai na baka, je ka raba, kowa kuma ya samu ɗaya. Sai je dawo ya ce kowa ya samu, waye bai samu ba? Sai nuna wani cikin ƴaƴan, wani ne bai samu ba. To nan karatu ya sake zuwa. Ce to ai kai ne yayan su, zauna ka ji. Sai ki mishi karatu ko ki mata karatun iya fara ɗaukan nauyi da ɗawainiya tun tana ƙarama. Ai ke ce babba, ai kai ne babba. Duk abu irin wannan ya zo ka baiwa ƙannenka, kai ka haƙura. To kin ɗaura ta ko kin ɗaura shi a turban da ko ba ki a duniya, duk abin da ya samo zai wadatar da ƴan uwan shi. Wata za ki ga yaro ɗan ƙarami ne, kin bashi biskit a ɗaki, ya fita da shi, ya je gama wasan shi a waje bai ci ba, kuma ya sake dawowa da shi ɗaki bai ci ba. Kai ya baka ci ba? Sai yana kallon ki. To ki ƙwace tabi'an hannun shi, ki ce to babana, daga yau in na baka irin wannan, in kai baka ci ba, in ka je waje ka ba wasu su ci. Ke kai dawo kina da ce ubana kenan bai ci ba kuma bai ba kowa ba. To ubanki takakken marowaci ne. Idan ya girma zai zama takakken marowaci cikin al'umma, malam. Allah kuwa. Kuma rowan shi ko, kun san rowa kala biyu ne ko? Akwai rowa fara-fara, akwai kuma rowa baka. Baka irin ana kiranta shuha. Ajiya, kin san bakan rowa? To bari in gaya muku shi. Zaki waye gari yanzu kina da sha'awa fa, kina marmarin cin wani abu, ga kuma kuɗin na siyan abun, amma sai ki ƙi siya. Idan maƙocinki ta siya abin, sai ki buɗe ciki ki ci. To wannan ita ce baƙar rowa. Kin ga baƙar rowan hakkanta tana marowa. Kamar yuka shuha nafsi kenan, shuha kenan. In nata ne ta ce a ai a hankali, maneji maneji, amma na mutane ta ce ɗanyen fata ne baya fashewa ko. To masifa kenan, Allah ya raba mu da shi, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani. Haka idan kina da yaro kuma har yanzu, duk abin da aka bashi sai ya batar. Takalmi ya wurga da ɓari ɗaya da gida ba ɗaya, ya riga ya a'a a'a. To yaron nan in kina bin shiriya, yana gwada miki in ya girma zai zama mai israfi, mai almubazzaranci. Sai dai wasu su more shi, ke ba za ki mora ba ke. Israf zai ta yi, ɓanna kawai. A daidai wannan gaban kuma, dan Allah wannan amana iyaye ku kula shi, ku daina barin ƴaƴanku da datti. Tushen yaro ya zama ɗan ta'adda shine barin shi da datti. Matukan kuna barin yaron ku da datti, ba a kula mishi da wanka da tsafta, to in ya fita waje, in ya ga ƴan ƙananan yara masu tsafta, sai ji zafi, sai ya ɗibi ƙasa sai ya watsa musu. An fara ta'addanci. In suka yi magana ya duke su. Zuciyan, saboda zuciyar ba ta samu gatan uwa ba, to yaron sai ya fara haka. Ki lura da shi, yaro mai datti da faɗa ya haɗa shi da yara, riga yake fara yage musu. Saboda a aji haka ne abin ayi, saboda yana jin takaici da bakin cikin shi bai da shi. To kin ga uwa ki lura da wannan.
Abu na ƙarshe a wannan gaban, ki daina haɗa aiki uwa a babin tarbiyya. Ki daina haɗa aiki barkaci a lokaci ɗaya. Hatta wani lokacin na zo za mu yi karatun ƙwaƙwalwa, ki gane ƙwaƙwalwa, karatun ƙwaƙwalwa kawai, kan ƙwaƙwalwa za mu yi karatu da yana ke cutar da ƙwaƙwalwa. Dan wannan zamani, na ce ku zamanin fitina ne. Kin san yawan kallon screen na wayanki yana cutar da ƙwaƙwalwanki. Laptop ne, waya ne, ƙwaƙwalwa zai cutu ƙwarai da gaske. Kina ma kanki tunani, negative tunani, kai, ba zan iya ba, to zaki kashe ƙwaƙwalwanki. Zaki iya kawai, kullum zaki iya ba, ba zan iya ba, yanzu sai ka ji ƙwaƙwalwan ya mutu. A gaya miki abincin ƙwaƙwalwa. Kun san abincin da ƙwaƙwalwa ya fi buƙata? Na abincin da ƙwaƙwalwa ke so sosai? Na abincin da ake ci, me wannan ƙwaƙwalwa ke buƙata? Kai, akwai abin da iyayenmu suke sha, sunan shi horhoro. Horo-horo, kun san shi? Abincin ƙwaƙwalwa kenan. Farfaro kenan ko horo-horo, abincin ƙwaƙwalwa kenan. Ƙwaƙwalwa na da matukan bukatan shi jama'a. Ba ku taba sani ba? Ikon Allah. Shi yasa in kina da tsohuwa a gida ko kina da tsoho a gida, ki lura ki gani, duk Ramadan na duniya in suka yi sahur sai sun sha horhoro. Ko kin san horhoro shine aka kalla aka kirkiro drip na asibiti? Muka shiga wani babi. Ai yana duk abin da drip na asibiti ke miki, haka horhoro zai miki. Duk abin da drip zai miki, horhoro zai miki. Wannan horhoro na kunu ɗin nan ne da ake sha, ki zuba shi ruwa ki sha, haka zai miki. Sa'annan kika yi shi da sahur kika sha, zai ɗauke miki kishin ruwa gaba ɗayan yini. A'a, ai hanyar haɗa drip na da yawa. Hanya na biyu, tunda na faɗi ɗayan nan, ina idan aka ce wance ba ruwa a jikinta, ba ta da ƙarfi, ko ba kwa so ku sa mata ruwan bature, maza maza ku samo lemun zaƙi. Lemun zaƙi ku matsa, ku matse shi, ku matse shi, wannan tuto tuto nan ku tace ya zama zallan ruwan lemun tsami, ruwan lemun zaƙi. Ku zo da zuma ƙaramin cokali ɗaya ko cokali ɗaya, ku zuba shi ku kaɗa. Tana sha, minti 10 yayi za ta yi ƙarfi a jikinta. ‘Yan asibiti, ku yi haƙuri, na ga suna ta kakkallo na ne gefe da gefe. Ku yi haƙuri, in ban faɗa haka ba za mu ta zuwa wurin ku. Yasa na ce idan ƙawan ki za ta buɗe asibiti, wani addu'a za ki mata? Na'am, ƙawar ki ta buɗe asibiti, wani addu'a za ki mata? Allah ya sanya alheri ko Allah ba da kasuwa. To wani sa'an Allah zai bata? In Allah ya bata sa, za ta ciwo kenan. Allah ka yafe mana. Daga nan malai yake ce mana lallai a wayannan zamani na fitinan, to a lura da wayannan abubuwan, kada mu ɓata tarbiyyar ƴaƴanmu. To sai yake ce wa hadhal kitabu saghir, wannan littafi yar ƙararrama, in ji malai ya ce ga ta nan, jumi'at fihi, ta tattara, fihi ma tayassara li, abin da ya sauka gare ni na tattara a cikin littafin, ko jama'atu fihi, na tattara a littafin, ma tayassara li, abin da ya sauka gare ni, min kitabi wa sunna, na daga alqur'ani da sunna na sallallahu alaihi wasallama, fi tarbiyatil aulad, wurin tarbiyantar yara. La'allahu, la'alla dai malam yake cewa, yakunu mu'inan, za ta kasance mu'inan, abin da za ta taimaka, wa murshidan, da za ta shiryar, lil walidaini, ga iyaye guda biyu, fi tarbiyati auladihim, wurin tarbiyantar ƴaƴansu. Haka malam ya faɗa. A nan zaki kalli wani abu ɗaya, tunda ya ce zai taimaka wurin tarbiyyantar ƴaƴa, to suka ce ke yanzu ki tambayi kanki, tunda za kafin a shiga karatu, wasu irin ƴaƴa ke so ki haifa? Kuma ga cikin aihu ko na ce muku karatun dama fuska biyu ne: wanda ba su riga sun yi aure ba sai su fara tunani, wanda kuma sun riga sun yi, to wasu irin ƴaƴa na sun haifa ko suna haifan ƴaƴan nawa masu manufa nake son haifa? To wanda na haifa suna da manufan? Me nake so ƴaƴana su zama a rayuwa? Sun zama ko suna kai? Sa'annan ni uwarsu wani mataki na ɗauka na su zama? Sa nake tambayi kanki, ke kuma karan kanki, wai me kike yi a duniya? Kin san ɗazu na yi wani magana da na tsallake, na ce ki zanto mai warkarwa ko? Yawwa, haka zaki waye gari ki zauna ki kalli rayuwa Me za ki yi da zai amfanar? Muna karatu da matasa da yawa kwanan nan, abin da muke yawaita yi kenan da matasa, hatta khutubobin Juma'a. Ya za a yi matasa su ginu da kansu, su dogaro ga kai? Ya za a yi matasan su zama mutane? Shi yasa gobe muka tsara karatu ma na musamman ga matasa tsakanin sallar magariba da isha'i. Ki turo yayanki su zo. Eh, sunan karatun Safe Gari Ya Waye, Rana, Yamma, Dare, me amfanin su ga rayuwar matashi? Ashe da Allah ya mana gari ya waye, rana, yamma, dare, ai Allah ya ce la aya, akwai aya ci. To ayo muke so tarma da matasa, ki gane, zaki gane, matashi zai gane lalle yayi asarar lokacin shi. To ba ma san asara ce wata muka kirkiro wannan katun dan mu yi mu jawo su zuwa ga turba da ikon Allah. Manufan kenan, ƙoƙarin mu kenan kullum mu gina al'umma, al'umma su samu dogaro da kai. Idan aka samu dogaro da kai, za a samu fita sosai da sosai. To ke ma uwa ki zanto mai dogaro da kai. Ki zauna ke kalli anguwanku yana da nisa da kasuwa. Ina ba da misali ne. Sai zanto ana da matsanancin buƙatan atarugu a anguwanku. To je mana kasuwan ki san yanda za a yi ki fara sana'a sai da atarugu a anguwanku. Ƙwarai da gaske. Sai ki fara kasawa kina sayarwa a unguwarku. Kin ga kenan kin zama mai amfanarwa. Ba wanda za ta zo dan dai kawai tana jin sha'awan kashe kuɗi ta hau mashin ɗin 400 ta je kasuwa ta yi ta siyo attarugun 500. Ba za ta yi haka ba. Ko ita ce hasidin iza hasada kuwa, ta haƙura ta siya. Nata dai ya fiye tsada ne, amma dai a karɓo min, ina na iya, shikenan ki karɓa haka. Ala ayi halin, kin ga kin warkar da wani ɓangare. Haka ake da buƙata da al'umma. To ke ma ki bar tunani yanzu ki kalla me za ki yi na rayuwa. Dan zama haka kurun nan fa mutuwa ne. Mutuwa ne. To in kin ga an zauna shiru, to an mutu kenan. To kake da ki zauna shiru. Ki yi ƙoƙari ki kalli matsalan anguwanku, ki kalli me za ki amfanar da al'umma da shi. Shine khairun nas man yanfa'un nas. To irin iyaye da muke buƙata yanzu kenan. Kin ga ka zanto mai irin wannan nagartan, ƴaƴan da duk zaki haifar za su tashi da irin wannan tunani da nagartan, sai ga al'umma tana ci gaba. Nakan ce ko ƴaƴanku na karatu, ku koya musu sana'an yi. Dan na faɗa a da, karatun da ana gama karatu aiki na jiran ka. Yanzu duk gwamnati ta muka alƙawarin za ta ba ku aiki, ta makanta ƙarya, dan ba zai ma yiwu ba. Mutum da zaka ba aiki a duniyar na yanzu? Amma kowa ya zanto ƙwaƙwalwa. Yasa muke cewa za a koma tsarin ana koya ma yaro karatu da boko da muhammadiyya da sana'a. Ya zanto mai dogaro da kanshi. Yanda ya tashi kenan sai ya zama wani abu. Kafin a ankara sai ka ji yaro ya zama wani abu. To haka ake neman ci gaba a rayuwa. Amma kar a zauna kawai shikenan. Yanzu kin ce boko, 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 to yanzu a gidanki kina da graduate guda uku, duk sun gama boko, kuma har yanzu ba wanda ke da aikin yi. Har yanzu dai ba gama ba. Ciyarwar nan dai baki gama ba. Mun gaya wa matasa, ya za ka kai shekara 30 a ce mamanka bata huta da kai ba? To yaushe za ta huta? Sai ta mutu? Za ka ga yana zaune yana da waya na 200,000. Wallahi malam, ban da aiki, ban da sana'a. Ce baka da hankali, baka sai da wayan, ga jari mai girma 200. Ai ko da abubuwa sun tsada, 200,000 zai ishe ka abubuwa, zai ishe ka abubuwa yi. Ko kasuwan kara ka je kana siyan kaji kana siyarwa, zaka samu, ka samu abin yi. Amma dai ka zauna kawai haka kawai ma sha ka gani. Wani zaka yana da abokanai, duk abokanan shi teloli ne fa. Za ka shi kullum yana tare da su, amma dai bai iya ɗinki ba, kuma ya ce bai da aikin yi. Kwakwalwan ba ta haihuwa ne. Na gaya musu a masallaci wata rana, wasu shekaru haka da daɗewa, dan ya kai shekara 20. Ni ne kaɗai na zauna na kalli leda, leda da ko ke zubarwa. Na ce leda gashi na ga bai lallacewa. To da leda bai lalace, sai ce kai, bari in kirkiro kujeran leda. Kujeran leda ga yanda na yi kujeran. Sai na samu wani roba, wani ƙarfe hakan nan mai ɗan faɗi haka, round haka. Sai na ɗauko leda, sai na ƙyatta mishi ashana wuta, sai na ta ɗiga ledan a cikin ƙarfen haka, ina ta zagaya shi haka. In ya ƙare sai na ɗauki wannan sai in zagaya, sai na cika wannan ƙarfen. Kin ga zai manne haka. Da ya huce ya kama kyau, sai na buɗe shi, sai ya zama kujera.
Shikenan, kujeran leda na gaya miki na expo kenan, sai ki fara yi. Duk wanda ake sai ki kawo mun commission ɗina. Allah ya sa mu dace. To malam yake cewa wannan littafi da aka rubuta, yana roƙon Allah tabaraka wataala ya zanto ja'alahu khalisan, Allah ya sa shi ya zama khalisan aini li wajhi Allah, da neman yardan Allah alkarim mai karamci. Kamar yadda inji malam ya ce, la ansa, ba zan manta ba, an ashkura, in yi godiya, shekana, ga malamin mu Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan, Sahil Fauzan Al-Fauzan, in gode wa babban malamin Fauzan Al-Fauzan hafizahullah ala taqdimihi hadha alkitab. Da malami ya gama ta littafin nan gaba ɗaya, shi Abdullah Abdulsalam bin Abdullah, da ya gama sai kai littafin ga babban malamin su, sunansa Fauzan al-Fauzan, ɗaya daga cikin manyan malamai da duniya ta amince malamai ne har yanzu, hafizahullahu ta'ala. Na gabatar masa da littafin nan, ya karɓa, ya duba, ya karanta, ya ga abin da ke ciki yayi. To ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'al zalika fi mizani hasanati, cikin mizanin kyawun ayyukan malam, wa yubarik fi waqtihi, Allah kuma ya sanya albarka a lokacin da malam ya bayar, inji shi wancan ɗalibi yana wa malamin sa addu'a, wa ilmihi, da kuma ilimin sa. To mu ma yanzu mun gabatar da yar takaitacciyar muƙaddiman abin da littafin ya ƙunsa, wanda in Allah tabaraka wa ta'ala ya ara mana rayuwa, a bisa tsarin da muka faɗi yanzu za mu fara shi, tunda mun yi wannan Lahadin yau, to Lahadi mai zuwa ba za mu yi ba, sai Lahadi na sama. Eh, in muka yi wannan Lahadin mun huta, Lahadi mai zuwa za mu bashi sai Lahadi na sama. Na gaya muku karatun nan za mu yi a masallaci guda 42. To a wannan tsarin shi za mu samu mu yi. Kin ga yanzu Lahadi mai zuwa sai mu je wani masallacin mu musu, in wancan mai zuwa sai mu dawo nan. A hankali sai mun kai ga gaci da ikon Allah. Muna so mu canja al'umma da tsarkin mulkin Allah. Canjin ko mun yadda, ba wai daga su wani ne kuskuren mu wani, mun yadda. To mu da ba matsala ba mu gyara. Ban sani ko kun fahimce ni da kyau. In kin ce wance ce damuwa na, ke ba damuwanta ba, to gyara. Idan na gyara, kika gyara, shikenan. Amma mun tsaya muna ta ba mutane laifi, wani ne, su wani ne, su wani ne, to yaushe in Allah ya ɗauke mu ya kai mu wurin sai mu fi su lalacewa. Ke sa ki ta addu'a Allah kar ya kama ki da abin da kike faɗi da bakin ki. Dan in Allah ya ce zai kama mu da abin da bakin mu ke faɗa, to ba za mu kai labari ba. Sai mun gama kushe wasu mutane, ba su iya ba, kaza kaza kaza, mun gama faɗi, sai Allah ya kai mu wurin mutane, sai kaga su ma sun fi mu ma ƙoƙari, su da muka ce ba su iya ba. Kaga jarrabawa ne wannan, kuma fitina ne babba. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Wallahu ta'ala alam. Za mu yi matsaya a nan insha Allah rabbi. Abin da muka faɗi dai dace daga Allah, kure kuma gaja na karanci ne, Allah muke roƙo ya fi mana. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.